Baƙar sha'awa kashi na 16. Jabi da ta fito daga bathroom ta iso garin ta ce, "Sannu Zuhura, ya jikinki?" Tashi ne zaune ce, "Ina muke yanzu?" Bata bani amsa ba sai da likita ya fita ta ce, "Nan muna Lakwaja ne Zuhura, ba mu ga ta zama ba, wai an saci ɗan ɓarawo a kaf Najeriya, Lagos ko nan shine za mu zo mu ɓata ɓat ko mu tafi Fatakwal. Ni kam na fi ganin citta a Lagos, mu je can kawai. Allah shi kaɗai ya san karatun kurma, wanda suka kashe ma sun ɓuya a Lagos, bare mu da muka shiga tuhuma babu haƙƙinmu. Na ga saƙo a WhatsApp ɗinki, Kabir ya tura miki wani account number da PIN da ATM da na transfer. Ki tashi mu fita, na san wani saurayi na ya nuna min inda ake sai da mota, mu je mu siyar da taki don wannan aikin ba na mota ba ne." Jikina babu ƙwari na tashi muka fita, muka samu ɗan okada muka faɗa mata tashar Lagos zai kai mu, ya ɗebe mu. Muna zuwa muka tarar da motar Hummer ta yi lodin Lagos. Sauran mutum biyu muka je aka cire mana receipt aka ba mu ticket muka shiga mota sai tafiya. Muna shiga Lagos, gashi ba mu san kowa a Lagos ba, amma da yake da kuɗi a jikinmu yi mana jagoran wajen samun masauki, domin a Lagos babu mutunci, kawai mutuncinka kuɗinka. Muka samu hotel muka kama muka yi wanka. Har yanzu akwai sauran busasshen jinin kwanaki 4 a jikina, sai yau na wanke janaba biyu, ta Kabir da ta uban Kabir, da kuma jininsu da na zauna a ciki. Ina wanka ina kuka tare da mamakin jinin da na ga ya fita a jikina. Ina fitowa na ce da Jabi, "Jabi, jini na gani a jikina yana fita." Dafa na ta yi murmushi ta ce, "Kin ce wancan watan baki yi period ba, ni kuma hankalinki ya gushe na ga kina zubar da jini. Shine na kira na saurayi na ɗan Kano, direba ya ɗauko mu zuwa Lokoja, na kai ki asibiti suka ce cikin ne da bai bi sati 5 ba kuma ya fita." Ajiyar zuciya ta ta zauna, har yanzu idan ta rufe idanunta yadda abin ya faru kawai yake mata gizo. Washe gari da safe suka nemi ɗan rakiya suka shiga kasuwa suka siyo kayan sawa da duk abin buƙata, sai dai zuciyar Zuhura tana wajen Ummi. Zuwa yanzu ta san ana nan ana neman ta ruwa a jallo. Suna koma gida ta kira Ummi, tana ganin kiran nata ta ce, "Zuhura, ina kika shiga? Me yasa kika gudu akan abin da ba za ki iya wanke kanki ba? Kwana 6n nan na yi ta cikin zulumi da tashin hankali. Shikenan burin Alhaji Hassan ya cika, ya kaɗan min da ke. A'a Zuhura, ki dawo, na miki alƙawarin ko komai zai ƙare sai na fitar da ke, na tabbatar ba ki da tsinkewar zuciyar da za ki kashe rai biyu." Ajiyar zuciya ne na fashe da kuka na ce, "Wallahi tallahi Ummi, ba ni na kashe su ba." Sai a wannan lokacin na iya sanar da mahaifiyata komai da manufar Alhaji Hassan ta aura min Kabir da dalilin da ya sa Kabir ya kashe mahaifinsa ya kuma kashe kansa. Mun fi minti 5 babu abin da Ummi take furta sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati. Sai da shirin ta ishe na ce, "Ummi, ki yadda da ni, ki min addu'a, wallahi ban jin ciwon mutuwar Alhaji Hassan. Wallahi ban ji ciwon mutuwar Alhaji Hassan ba, amma zan mutu da jin ciwon mutuwar Kabir." A wannan gaɓar na so yadda nadamarsa ta bayyana, ya yi doguwar rayuwa ya gyara kuskurensa. Sannan na so ya yi wani aikin alkhairi ko da ƙwaya ɗaya ne a duniya wanda zai zama sadakatar jariya a gare shi. Numfasa Ummi ta ce, "Zan kira ki, akwai maganar da nake ji game da Kabir. Bari na kira Hajiya Kubra." Kashe wayar ta yi, na kalli Jabi na ce, "Me labari game da Kabir?" Da sauri ta ce, "Kabir kuma ba mu ƙara bi ta kan shi ba, muka shiga wata sabga." Ni dai na killace kaina saboda na sani a addini ko ba ni da iddar Kabir sai na masa takaba. Don haka na wanzu a wannan hotel ɗin bana fita ko ina, na hana Jabi dama a kaina. Daga ƙarshe ma da na ga za ta fara kawo min hauka sai na raba ɗaki da ita. Ina ganin yadda take rayuwarta, yawanci ita harkarta ta mata ce. Kan ka ga Jabi da namiji ɗaya ka ganta da mace 10. Ni kuma a duniya babu abin da nake so ta wannan fannin sai namiji. Idan ka ga ina neman mace to na rasa mai satisfying ɗina a gurin namiji, shine zan ci kashe da mace. A haka muka ci gaba da rayuwa har na cika watanni 4 da kwana 10 da na ɗibar wa kaina, sai dai kullum cikin siyan magungunan kashe sha'awa nake, domin tabbas in ba da su ɗin ba ba zan tsallake ba. Rana ta biyu mafi muni a rayuwata, bayan na kammala kwanakin takaba na fito na ci gaba da harkokina cikin ƙawaye da muka yi. Suna ta hillata ta suka ja ni club da daddare. A lokacin Ummi ta damu da in koma Borno, kullum tana ce min komai ya lafa, amma ni fa da rana ɗaya ban taɓa sha'awar komawa Borno ba. Hasali ma a cikin gidajen mahaifina da na sani a Lagos na koma ɗaya da zama ni da ƙawayena. Unguwa mai kyau da tsari, kuma na sai mota, duk inda zan bi sai ka ji ana big girl saboda ƙaddarar bariki da gatar da ta zo min. Maza kuwa suka riƙa tururuwa a kaina ina lujiya. Gashi magani ya daina karɓata, gashi har yanzu bana iya sallah, da na yi ƙoƙarin gwada ta sai na riƙa firgita ko ma na fita daga hayyacina.
Kullum ni kenan ciwon mara, Jabi ce ta maida ni ruwa. Da gaske manyan mata nake nema muna holewa. Na yi ƙaurin suna a wannan harkar amma ba sa spying ɗina. Da wannan na yanke shawarar to idan zan sha giya na sha babba mana, amma ba na son na zama taxino garage. Da wannan ne ta raka har wata rana da wani bayaraben mutum ya neme ni, ni kuma na ƙi bashi haɗin kai. Ya kwana biyu yana bibiya ta, ƙarshe dai ya koma kan Jabi. Na haɗu da Jabi binsa saboda jikina ya bani akwai matsala, amma sai ta ƙi, tana ce min, "Zuhura, kuɗin da yawa, ban fa taɓa riƙe kuɗi masu yawa ba. Miliyan 15 a kwana ɗaya, gaskiya sai na je ni ma na faso gari, ke ma ki huta da yi min ɗawainiya komi da komi, wallahi tausayin ki nake ji. Na yadda ke kike min duk abin da zaki yi wa kanki, ni ma ina son na fara taɓukawa kaina saboda halin rayuwa Zuhura." Ba ni da ikon hana Allah ikonsa. Jabi ta shirya ta bi wannan mutumin, tana fita na ji ban yarda da shi ba. Haka na fita nima, sun yi min nisa, na riƙa bin su, mota biyu tsakaninmu. Hotel ya ce su kwana, amma sai ya nufi wata unguwa da ita mai ƙarancin mutane, ashe tun a mota ya hura mata hodar cire kuzari. Yana zuwa wani lungu ya fito da ita a kafaɗarsa. Ni kuma na tsaya can nesa da shi sosai, da yake hankalinsa yana kan abin da yake shirin yi bai lura da ni ba kwata-kwata. Ya kwantar da ita a wani guri ya tuɓe ta, shi ma ya tuɓe wandonsa, ya kama Hajiya babbarsa ya tura mata ya fara haƙarta yana karanto wasu kalaman tsafi. Bayan ya gama ya juyo, ne maza na ɓuya tare da kallon bayana, na ga babu kowa, ina juya na ga jini yana ci gaba da gudu a ƙasa. Ware idanuna na yi na ga ashe wannan mutumin ne ya yanke wa Jabi nononta ya ƙwaƙule mata ido, sannan ya sanya wuƙarsa ya yanki tsokar cikin gidan daɗinta. Ban san sanda na fasa ƙara ba. Tuni masu gadi suka fiffito, amma wannan sihirtaccen mutum sama ko ƙasa an neme sa an rasa. Na yi kan Jabi da gudu, mutane suka zo suka zagaye mu suna tambaya na ina wanda ya yi wannan aikin. Wannan ita ce gawa ta shida da ake yi wa irin wannan kisan wulaƙanci. Ni dai kuka nake ina cewa, "Jabi, sai da na ce miki kar ki biyo mutumin nan, dama an nuna min ba mutumin arziki ba ne a bacci na, amma kika ƙi fahimta ta, shikenan ya kashe min ke, shikenan ke ma kin rasa wannan rayuwar tawa. Allah da ma ni ma kashe ni kai." Mutanen da ke wajen suka ɗaga ni suka bar da ni wajen saboda zuwan jami'an tsaro. Sun tabbatar min idan na yadda aka kama ni to za a maida laifin kaina, don haka na bar gurin. Kowa zai bar gurin ne, za su ce ganin gawar kawai suka yi a wajen, ba su san me ya faru ba. Na shiga mota bana gane komai, ni dai ban san ya aka yi na koma masauki ba. Ƙawayenmu da suka ga gawar Jabi a midiya da irin kisan wulaƙancin da aka yi mata yasa suka yo kaina. Ni dai ina fitowa daga mota na yanke jiki na faɗi, ashe zuciyata ce ta buga. Na farka na ganni a wani ɗaki ɗaure da wasu robobi a ƙirjina da kuma abin taimakawa numfashi. Na fara rarraba idanuwa a gurin, can wani mutum ya shigo, yana ganin na farka ya fita da gudu ya kira likita, ya zo ya duba ni yana min sannu, shi ma mutumin yana kallo na. Sai da likitan ya fita sannan mutumin ya ce, "Suna na Colonel Kamis, ni ɗan Gombe ne." Ajiyar zuciya na yi, da ke likitan ya cire min abin numfashi, na ce, "Ina ne nan?" Zama ya a gefe na ce, "Nan Fatakwal ne. Ina fatan za ki ji daɗin rayuwa cikin kulawa da kariya a wannan barikin tamu Zuhura." Tashi na fara ƙoƙarin yi, ya matso ya taimaka min na tashi. Zaune, mutuwar makusanta na barazana ne ga rayuwata. Na ɗago na kalle shi. Ba shi da muni kuma fuskarsa a sake take. Yana da kwarjini sosai kuma da ƙira ƙarfi, dogo ne amma ba can ba. Na sauke ajiyar zuciya. Kafin na yi magana, ya miƙo min duk wani abu mai muhimmanci. Duk inda za ni ina jikinsa a ɗaure. Ki kwantar da hankalinki, komai zai zo da sauƙi. Ana bincike akan mutuwar ƙawarki. Na baro da ke can ne saboda waɗannan matsafan, tunda kika ga sirrin su ke ma sai sun nemi rayuwarki. Duk yanda na so na gyara kuskure na na koma gida, duk ma hukuncin da za a yanke min a yanke min, saboda na ga aya iri-iri. Na ga darussa da yawa a rayuwata. Ta ƙasa da watanni 7 a bariki, mutum nawa na sani suka mutu, gashi har abin ya zo jikina. Jabi ta tafi ita ma ta bar ni. Mutuwar makusancinka komi lalacewarsa ciwo gare ta. Mutuwar Jabi ya dawo min da mutuwar bana da mutuwar mijina na kwana 2 tak, wato Kabir. A wannan lokacin Kamis ya kasa samun kaina. Duk yanda kuwa yake kyautata min, idan na tuna bana, Kabir da Jabi sai in ji duniya ta yi min ƙunci. Babu wani abu da yake burge ni a cikinta, gashi kullum Kamis ƙara tsorata ni yake da cewa in dai na fita daga barak wannan matsafan sun bazu suna nema na tsakanin Lagos da Lokoja da Fatakwal. Nakan yi kuka na na gode wa Allah. Haka sai da muka ɗauki wata 2 da Kamis muna kallon kallo, har sai da kulawarsa Da damuwarsa da lamuran rayuwana suka sa na fara sakin jiki da shi. Za mu zauna mu yi hira da komi. Ganin haka yasa ya fara fito min da halinsa da kwaɗayinsa a kaina. Duk ran da ya nuna min haka sai na haukace masa. Haka zai ta aikin rarrashi har dai daga ƙarshe ya yi amfani da irin wancan sleeping spray ɗin da ya yi duk abin da ya niyya da ni. Ko da na tashi na yi kuka kamar na mutu. Ya kasa gane kaina. Duk yanda yake tsammanin sauƙin kaina, abin ya fi ƙarfinsa. A wannan ranar kwana muka yi muna rigima da Kamis kan ba zan fita a gidansa ba, ni kuma na ci ganye na ce sai na bar masa gidansa.